To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, sojojin Isra'ila sun gwabza da mayaƙan Hamas yau a birnin Gaza, inda Falisɗinawa farar hula suka yi ta gudu. A halin da ake ciki kuma, ƙasashe 80 da wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na wani taro yau Alhamis a ƙasar Faransa kan yaƙin na Isra'ila da Hamas da ke daɗa ƙazancewa. Sannan sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi Allah wadai da dangantakar soji da ke daɗa kankama tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa mambobin ƙungiyoyin kwadago a Najeriya sun tsayar da ayyuka a tashar jiragen sama ta Nnamdi Azikiwe da ke Abuja don nuna rashin jin daɗin su akan yadda aka lakaɗawa shugaban ƙungiyar kwadago ta NLC duka a jihar Imo. Bayan haka za ku ji cewa takun sakar da ke faruwa tsakanin ƙasar Rwanda da ta Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na ƙara zafafa dangane da batun ƙungiyoyin 'yan tawaye a ƙasashen. Kamar yadda muka saba a kowace rana Alhamis a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Lafiya Uwar Jiki wanda Hawa Umar ta shirya za ta kuma gabatar. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
To assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Sojojin Isra'ila sun fafata da mayaƙan Hamas yau Alhamis a birnin Gaza, yayin da Falisɗinawa farar hula ke ta gudu daga wuraren da sojojin na Isra'ila suka fara, biyo bayan wani mummunan harin da Hamas ta kai a watan jiya. Baya ga faɗan da ake yi ta ƙasa a birni mafi girma na zirin na Gaza, sojojin na Isra'ila sun yi ta kai hare-haren jiragen sama kan wuraren. Wannan fada ya janyo ƙaurar jama'a da dama, ta yadda ofishin kula da harkokin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewa mutane wajen 50,000 ne suka gudu jiya Laraba kawai ma zuwa sashin kudu na zirin na Gaza. A halin da ake ciki kuma, ƙasashe 80 da wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na ganawa yau Alhamis a birnin Paris don tsara yadda za a samar da kayan agaji da yadda za a taimaka ma Falisɗinawa na Gaza da suka ji raunuka. Ko da yake babu ƙwarin gwiwar cewa za a iya cimma wani abu kwara ba tare da an tsagaita wuta a faɗan ba. Faransa ta yi tayin taimaka ma Isra'ila bayan mummunan harin da mayaƙan Hamas suka kai ranar 7 ga watan Oktoba. To amma yadda Isra'ilar ke ta kai hare-haren ramuwar gayya da bama-bamai ta na tayar da hankula, ganin yadda abun ke ta ritsawa da farar hula da dama. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi tar da abin da ya kira ci gaba da haɗin kai mai haɗari ta fuskar soji tsakanin Koriya ta Arewa da Rasha, biyo bayan wasu rahotannin da ke nuna cewa Koriya ta Arewar na samar ma Rasha makamai don amfani da su a yaƙin da take yi a Ukraine. Wannan al'amari ne mai matuƙar tayar da hankali ga dukkaninmu da ma sauran ƙasashen duniya, a cewar Blinken a wani taron manema labarai a Seoul bayan ganawa da ministan harkokin wajen Koriya ta Kudu Park Jin.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran duniyar za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Mambobin ƙungiyar kwadago ta Najeriya wato NLC da TUC sun dakatar da ayyuka a filin tashi da saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayyar Najeriya Abuja, da nunawa gwamnatin ƙasar bacin ransu a game da zaluncin da suka ce an yi wa shugaban ƙungiyar NLC bayan da wasu suka yi masa duka a jihar Imo. Wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulra'uf na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A yau Alhamis 9 ga watan Nuwambar nan ne ƙungiyoyin na NLC da TUC suka gudanar da zanga-zanga da suka bayyana a matsayin wani matakin da suka ɗauka biyo bayan afkawa shugaban ƙungiyar NLC Joe Ajaero a jihar Imo, kamar yadda sakataren tsare-tsaren ƙungiyar ta NLC Comrade Nasir Kabir ya shaida mana.
Mun tsaida wato harkokin jiragen sama Lagos da Abuja. Dama mun riga mun sanar akwai zalunce-zalunce da aka wa ma'aikatanmu, kuma ya kai ga ita kanta gwamnatin jihar Imo an gade abin da suka yi. To duk jirgin ma da zai tafi Imo, da izinin Allah.
Yau babu tashi babu kuma sauka. Saboda haka mun gaya wa wato gwamnatin tarayya da lallai lallai sai an ɗau wato mataki akan zaluncin da aka shi shugaban wannan ƙungiya. A karki manta, ba wai mu kaɗai muke ba, ai akwai sauran ƙasashen duniya da kungiyoyi na duniya da suka zo, kuma wasu sun aiko. Taɓa shugaban ƙungiyar kwadagon Najeriya kamar taɓa wato ƙasa ne baki ɗaya, saboda shi kaɗai ke magana akan talakawan Najeriya da ma'aikata. A gaya mun, ai da 'yan majalisa da gwamnoni da kuma ministoci da sauransu, wa ya taɓa fitowa ya kalubalanci abin da ake ciki ɗin nan? Amma mutum ya fito yana kalubalanta, a ce dan kana matsayin gwamna wai har ka fito ka ɗebo 'yan iska da wasu 'yan zaune gari banza da hukumar abin nan 'yan sanda, wa'anda muna ganin ku ne aka ba alhakin ku kare al'umma, wai ku je har ku lakaɗa shugaban ƙungiyar kwadago duka.
Tun dai wasu 'yan Najeriya suka yi ta bayyana ra'ayoyinsu mabambanta akan yanayin da wannan zanga-zangar ya sanya su a birnin tarayya Abuja.
Sunana Abbas Abdullahi Datti, ina nan hanyar airport, za mu shiga airport kenan, sai ga 'yan ƙungiyar kwadago ta NLC sun zo, motoci da yawa sun zo sun yi blocking tun daga wajen presidential wing, sun gindaya motocinsu, sun hana kowa ya wuce, kowa da hannun da zaka shiga da hannun da zaka fita duk sun hana kowa ya shiga.
Sunana Yawo Abdullahi. Yau dai kan mun tashi cikin wani yanayi, saboda lokacin da na dawo daga Mina, na zo na iske hanyar mu inda za mu shiga ta wurin aikin mu haka, sai na ga wurin an rufe shi, mutane suna ta komawa baya. Ni ma dai da kyar na samu na shiga ta hanyar wurin, kin ji ba abin da ya faru.
A nasa ɓangare, masanin tattalin arziki Malam Kasim Garba Kurfi ya ce.
Wato ƙasashe masu tasowa, wanda Najeriya tana ɗaya daga cikinta, irin waɗannan abubuwan ba abun mamaki ba ne, suna zuwa yau da kullum. Amma muna gani lokaci zai kai a gane an ci gaba. Al'amura irin waɗannan ba za ka zo ka tsaye da komi da komi ba. In har za ka yi zo ka yi nuna wani abu, ya kamata ka nuna takardar ka zo, amma ba tare da ka tsaye da abubuwa ba. Amma kamar yadda kuka gani yanzu an tsaye da abubuwa, to wannan gaskiya bai dace ba. Irin waɗannan abubuwa ba su aka fi so ba a wurare da suka ci gaba. Sai dai kawai ɗan lokaci zuwa ɗan lokaci, insha Allah muna ganin nan gaba su kansu ƙungiyar kwadagon zai gane cewa bai dace ba ka riƙa zuwa kana tsaida abubuwa kamar international airport, a ce an tsaida komi da komi saboda kuna son ku nuna wani buƙatar ku. Wannan ba dacewa ba ne, yana kawo asara ga tattalin arziki, kuma yana ba waɗanda suke na ƙasashen waje ɗari ɗarin cewa anya wannan ƙasar za mu iya zuwa mu baza kolin mu mu samu abin da muke so.
Idan ana iya tunawa, daga watan Mayun da shugaba Tinubu ya karɓi rantsuwar kama aiki da cire tallafin man fetur, ƙungiyoyin kwadago sun yi zanga-zangar lumana daban-daban don miƙa koken 'yan Najeriya ga gwamnati, kuma akwai yiwuwar a sake shiga wani yajin aikin nan ba da jimawa ba, ganin irin yarjejeniyar da aka cimma a watan jiya, kuma ba a san matsayin da ake ciki ba a yanzu. Ko a ƙasashen da suka ci gaba ma ana samun zanga-zangar nuna rashin amincewa da wani mataki da gwamnati ta ɗauka ko kuma ƙin jinin gwamnati da ake zargi da aikata laifuka waɗanda suka saba ƙa'ida. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Madalla a gaida Halima Abdulra'uf da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniyar.
To Maryam, ministan harkokin wajen Ukraine Dmitry Kuleba yau Alhamis ya yi watsi da duk wani kira na a tattauna da Rasha kan mamayar Ukraine da Rashar ta yi. Masu cewa ya kamata Ukraine ta hau teburin shawara da Rasha a wannan lokacin, au ba su fahimci al'amarin ba ne, au an ruɗe su ne, ko kuma dai Rashar suke goyon baya. Don haka suke son Putin ya ɗan huta kafin ya kai wani mummunan farmaki, abin da Kuleba ya rubuta kenan a kafar X. Kuleba ya ce bai kamata Ukraine ta fada cikin wannan tarko ba, kuma ba za ta fada din ba. Ranar Laraba, Rasha ta ce za ta shiga tattaunawa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce bangarensa ba zai shiga wannan tattaunawar ba har sai Rasha ta janye dukkan sojojinta daga wuraren da ta mamaye a Ukraine. Wani mutum-mutumin lataroni wanda ake amfani da shi a kamfani ya mutsutsuka wani mutum har lahira a wani kamfanin sarrafa kayan lambu a Koriya ta Kudu, a cewar 'yan sanda a yau ɗin nan Alhamis, yayin da suke kan ƙoƙarin binciken shin ko mutum-mutumin ne ya lalace ko kuma tun daga wurin kera shi ne aka yi kuskure.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Takun sakar da ke faruwa tsakanin Rwanda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na ƙara zafafa yayin da ƙasashen biyu ke zargin juna da goyon bayan ƙungiyoyin 'yan tawaye a ƙasashensu. Mai magana da yawun gwamnatin Rwanda ta yi bayani game da batun a wata tattaunawa da wakilin Muryar Amurka James Butty. Ga Baba Yakubu Makeri da fassarar hirar.
Cacar baki tsakanin ƙasashen Rwanda da Demokradiyyar Jamhuriyar Congo na ƙara zafafa a cikin wannan lokacin. Kinshasa tana zargin Kigali da taimakawa ayyukan ƙungiyar 'yan tawaye M23 a gabashin DR Congo, yayin da ita ma Rwanda take zargin Congo da taimakawa ayyukan ƙungiyar 'yan tawayen Democratic Forces for Liberation of Rwanda, FDLR a taƙaice. Nuna wa juna yatsun na zuwa ne yayin da ake shirin gudanar da zaɓuka a DR Congo a ranar 20 ga watan Disamba da kuma karuwan faɗace-faɗace a yankin gabashin ƙasar. A wannan mako, ɗan takarar shugaban ƙasa a DR Congo Noel Tshiani ya faɗa wa Muryar Amurka a ranar Litinin cewa zai kai wa Rwanda hari idan aka zaɓe shi. Yanzu kakakin gwamnatin Rwanda Yolande Makolo ta faɗa wa James Butty na Muryar Amurka cewa
It's unfortunate that politicians in the DRC continue to scapegoat Rwanda as an election strategy.
Abin takaici ne 'yan siyasar DR Congo suna ƙoƙarin huce takaici a kan Rwanda a matsayin dabarun siyasa, kuma ya bayyana ƙarar cewa suna hakan ne saboda gazawarsu wurin mulki da kuma samar da ci gaba ga jama'arsu.
Clearly, they're doing this to distract from their utter and complete failure to govern their country and to deliver development for their citizens. An election strategy. Clearly, they're doing this to distract from their utter and complete failure to govern their country and to deliver development for their citizens.
To ko shin da gaske ne gwamnatin Kigali tana taimakawa ƙungiyar 'yan tawayen M23? Tambaya kenan da James Butty ya yi wa Makolo, inda take cewa:
The Democratic Republic of Congo already had a state of emergency decreed in several provinces in the east in early 2021 because of the serious situation of insecurity that existed there.
Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta sanya dokokin ta ɓaci a larduna da dama a gabashin ƙasar a farkon shekarar 2021 saboda babbar matsalar tsaro a wurin, tun ma kafin sake bayyanan ƙungiyar 'yan tawaye M23.
This was way before the reappearance of the Congolese rebel group M23, 2021, because of the serious situation of insecurity that existed there. This was way before the reappearance of the Congolese rebel group M23.
To sai dai ana ci gaba da tattaunawa a SADC domin aikewa da tawaga zuwa DR Congo saboda rashin zaman lafiya a wannan yankin. To ko shin Rwanda za ta taimaka wa wannan aiki?
I'm sure that you know that there are already at least two ongoing processes to resolve this conflict in Eastern DRC, which are led by the East African Community and the Great Lakes Region, as well as the African Union, and which the international community has said that they support.
Na tabbatar akwai akalla yunkuri guda biyu da ake yi domin warware tashin hankali a gabashin DR Congo, wanda ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Gabas da ƙungiyar Tarayyar Afirka da kuma ƙasashen duniya suke goyon baya.
It's important that there is coordination of these different initiatives, and even more critical, what is needed is political will of the government of DRC to actually commit to and implement what is agreed upon.
Ta ce yana da muhimmanci a tsara irin waɗannan ayyukan zaman lafiya.
Because so far they have either violated these agreements or consistently failed to implement what is decided.
Amma abu mafi muhimmanci kuma shine ikon aiwatarwa a siyasance daga gwamnatin DR Congo akan abin da aka amince.
Region, as well as the African Union, and which the international community has said that they support.
Akwai alamar ko sun saba ko kuma sun gaza aiwatar da abin da aka cimma.
It's important because so far they have either violated these agreements or consistently failed to implement what is decided.
An samu tashin jijiyoyin wuya a majalisar dokokin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Gabas a jiya Laraba, yayin da sabuwar mamba Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta zargi Rwanda da shirya tashin hankali da kuma taimakawa ƙungiyar 'yan tawayen ƙasar. Hakan dai na zuwa ne yayin da aron gama tsakanin sojojin DR Congo da mayaƙan 'yan tawayen M23 ke karuwa a cikin wannan wata.
Madalla a gaida Baba Yakubu Makeri. To kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan constipation, wato rashin yin bayan gida a lokacin da ya dace, ko kuma a wasu lokutan ma bayan gidan yayi tauri a riƙa shan wahala wajen fitarsa. Tare da ni a cikin shirin akwai Dr. Khalid Sunusi Kani na asibitin ƙwararru da ke Yola, inda ya fara da yi mana bayani kamar haka.
Matsala ta constipation a Hausance samun tsaiko ko kuma shan wahala yayin da mutum yakan so ya fitar da turoso daga jikinsa. Wani lokacin yakan iya kaiwa wajen sati 2 mutum duk yana fama da irin wannan matsala. Sannan kuma fitar da turoso a jikin bil adama ya danganta da akwai abin da muke kira da bowel movement, wato yanda Kayan ciki sukan mammotsa, sannan kuma shi kansa bayan gida yakan fito ya duro daga duburar ɗan adam. Wannan abu ya danganta da ɗan adam, ya danganta da watannin da ɗan adam ya yi, saboda da akwai abin da muke kira da neonate da kuma shekarun da yaro ya yi ko kuma mutum babba ne. Waɗansu za ki ga cewa a kullum sukan yi turoso, wasu kuma za ki iya samu sukan yi wannan turoso ne kamar sau 2 zuwa 3 a rana, wasu kuma za ki iya gani cewa sukan yi turoso ne duk safiya ta kowace rana. To idan aka samu ɗan adam wannan turoso nasa bai kai sau 3 a sati ba, to shi ma duk wannan abu ne da za a fara tunanin cewa to tabbas ɗan adam yana fama da wannan matsala ta fitar da turoso a rashin ka'idance, wanda mutum za a fara zarginsa da wannan matsala ta constipation. Saboda masu sauraron mu su gane bayani dalla-dalla, yana da matuƙar muhimmanci shin wannan turosan ta yaya ma ake fitar da shi a jikin bil'adama. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara jikinmu na yayi aiki yanda ya kamata ba tare da ɗan adam ya samu tawaya akan komai ba. Da akwai abin da muke kira da normal body physiology. To idan ɗan adam ya tara wannan turoso a cikin wani waje a kayan ciki wajen ƙarshe kenan da ake kira da rectum, wannan waje zai ɗan bubbuɗe saboda taruwa na shi wannan turoso. To da akwai abin da jijiyoyi na aika saƙonni zuwa ƙwaƙwalwa za su ɗauki wannan saƙon, za su bi ta wannan waya da take a bayan jikin bil'adama, ko kuma kice laka kenan, abin da muke kira da spinal cord. Wannan saƙonni zai tashi zai tafi har cikin ƙwaƙwalwa, sannan kuma a ƙara dawo da wannan saƙon. Masu sauraro ya kamata su gane akwai wani waje da ake kira da wato kamar anus, wanda a wannan waje yana da wata ƙofa ta ciki da kuma wato ƙofa ta waje. Akwai abin da muke kira da internal anal sphincter da external anal sphincter. To idan aka tura wannan saƙo zuwa ƙwaƙwalwa, a nan ne za a gane cewa bari a ɗan buɗe wannan ƙofa ta cikin dubura domin a bar wannan turoso ya faɗo zuwa ƙasa. Idan dai har mutum ya dace ya fitar da wannan turoso a daidai wannan lokaci, sannan kuma jiki ya tabbatar da cewa ya kamata a fitar da wannan abu, to shine fa za a samu buɗewar ƙofa ta waje wacce muke kira da external anal sphincter. Amma fa duk waɗannan abubuwa sukan faru ne akwai abin da muke kira da reflex. Ba wai mutum ne kawai zai ce bari na fitar na yi kaza ba na buɗe wannan ƙofa ta cikin. A'a, wannan is a reflex action, abu ne da yakan faru a ɗabi'ance. To kin ga wannan shine abin da yakan faru yayin da mutum zai fitar da turoso a cikin jikinsa.
To likita, shin suwaye ma suka fi samun wannan matsala ta constipation?
Kowa zai iya fama da wannan matsala, ko ƙananan yara ko manya, ko dattawa ko mata masu juna biyu za su iya fama da wannan matsala ta constipation. Babu wani bambanci da za a ce waɗansu mutane kwata-kwata ba sa fama da wannan matsala. Idan mutum yana fama da wannan matsala ta constipation, ina mai tabbatar miki cewa da akwai waɗansu abubuwa da za su dinga damunsa. Na farko dai shine cikinsa zai dinga mai ciwo, ya dinga mai ƙugi. Wani lokaci mutum zai dinga ji bari ya ɗan yi kamar amai, wani lokaci mutum zai ma iya yin aman. Sannan za a iya samun matsala ta rashin son cin abinci, abin da mukan kira da kamar loss of appetite kenan. Sannan wani lokacin idan tura ta kai bango, zai dinga jin can wajen duburarsa tana mai dan zafi-zafi, sannan yana dan jin abubuwa babu daɗi. To duk gabaki ɗaya waɗannan abubuwa za su iya faruwa saboda wannan matsala ta constipation. Idan abin ya kai ya kawo, zai iya samun turoso yakan iya dan fitowa kaɗan haka daga bayansa ba tare da yana so ma ya fitar da wannan abu ba, ba tare da ya ma san ma mai wani lokaci yana fita ba, sai dai kawai ya ga duburarsa tana fitar da ɗan ruwa, sannan kuma yana ɓata kayansa da yake sanyawa ko kuma inda yake a zaune. Wannan shine abin da muke kira da kamar soiling kenan. Sannan kuma wani lokacin za su dinga iya samun fitar da iska mai yawa daga wajen duburarsu, abin da kamar ake kira da flatulence kenan.
Me ke haddasa wannan matsala ta samun tsaiko ko kuma wahala wajen fitar bayan gida?
Da akwai abubuwan da sukan kawo wannan matsala a irin ƙananan yara ma, tun daga suna wato ƙananu za a gane wannan matsala a tattare da su. Da akwai kuma matsalar da za ki ga cewa kamar da ita ma akan haife su. Da akwai matsalar da za ki ga cewa waɗansu sinadarai ne sukan yi ƙasa ko sukan yi yawa a jikin bil'adama. Waɗansu matsalolin kawai waɗansu magunguna ne ma da mutum idan ya sha zai dinga samun wannan matsala. Da akwai abin da muke kira da irin su anal stenosis, wato wannan waje ta can wajen ƙasar, wato wajen dubura, shine yakan matse ya tsoke ya hana wannan turoso ya sauko ƙasa ya fito yanda ya kamata. Da akwai matsaloli da akan iya samu na rashin waɗansu abubuwan aiki.